Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 31. Sai da Nafi ta tabbatar da ya fice daga ɓangaren ta gaba ɗaya, sannan ta yi wanka ta fito. Kafin ta yi komai, wayarta ta ɗauka ta nemi lambar Abida. Tana ɗauka Nafi ta yi ƙasa da murya ta ce, "Abida, ki faɗa min dan Allah, kin faɗa Fahad inda na je ko baki faɗa masa ba?" Daga can Abida ta yi tsaki. "Malama, na faɗa miki ni ban ce komai ba. Kuma na san inda kika je ne da zaki dame ni da wata tambaya? Ai Allah ne kaɗai ya san inda kika je ɗin, sai ke. Kuma wallahi ina tausaya miki ranar da asirinki zai tono. Tunda ke dai na lura har yanzu baki san Annabi ya faku ba." Nafi ta ja dogon tsaki tana katse wayar tare da faɗin, "Shegiya. Ni ce zaki yi wa wa'azi? Kina yawo da ilimi ko cikin cokali bai kai ba?" Sai kuma ta dafe kirjinta tana sauke boyayyen numfashi. Dama ta zargi Fahad latsa ta yake sanyi. Wato Abida bata faɗa masa komai ba. So yayi ta furta wani abu ya riƙe ta da shi. Ta yi murmushi. "Ni ma fa na san bariki Fahad, ba kai kaɗai ka iya ba. Mu je zuwa mu gani." Hankali kwance ta shirya cikin riga mara nauyi, saboda zuwa lokacin zazzaɓin take ji sosai a jikinta. Banda mugun tashin zuciyar da ya addabe ta, kamar zai kashe ta. Gashi aman ya ƙi zuwa. Gefe guda kuma ga mugun kishin da ya tarnaƙe ta, ya hana ta shan iska ko kaɗan. Amma sai an nuna mata fin ƙarfi. Banda tsaki babu abin da take kamar za ta katse harshenta. Tana nan kishingiɗa a kushin aka kira sallah magariba. Sai a lokacin ta ji fitowarsa. Ta ja tsaki a karo na babu adadi. Ta ce, "Kai da ita ɗin za ku shigo hannuna, zan yi maganinku." Bata motsa daga gurin ba har ya dawo daga masallaci ya shigo. Bata buɗe idonta ba har ya zauna a kujerar da ke fuskantar wadda take zaune. Sai a sanan ta buɗe idonta ta kalle shi, ta ga shi ma ita yake kallo. Ta ya matsa fuska kaɗan ta ce, "Ashe ka shigo." Bai ba ta amsa ba, sai tashi tambayar da ya jeho mata. Cikin da kakken muryarsa da ke fallasa ɓacin ran da yake ciki. "Ina fatan kin tanadar min amsa da na tambaye ki ɗazu." Ta kuma ya matsa fuska. "Wace tambaya kenan?" Bacin ran da yake ƙoƙarin dannewa ya soma taso masa. Idansa ya fara kaɗa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Cikin ɗaga murya ce, "Ba na so ki kai ni limit ɗin da ni ma ba na so na kai Nafisa. Just answer my question. Ina kika je ɗazu bayan na sauke ki a ƙofar gidanku?" Ta haɗiye miyau da kyar. "Kai fa ka ce an faɗa maka inda na je. To me yasa kuma kake tambaya ta? Ni kan idan ba ƙarya kake so in maka ba, me kake so in ce maka, Fahad? Sai dai kuma idan zargi na kake yi, sai ka fito fili ka faɗa. Bayan shekaru kana neman haihuwa, yau Allah ya baka, a maimakon in ga farin ciki a tattare da kai, sai bin diddigi na kake yi akan abin da bai da amfani kwata-kwata." Muryarta ta soma rawa. "Ni Fahad ban san me na maka ba, ban san wa na kashe maka ba. Aure ko wata ba a yi ba. Ya koma kamar ba auren soyayya ba. Na zama kamar wata enemy ɗinka, kamar ba kai ne kake kuka akan aure na ba, Fahad." Muryarta ta sarƙe ta fashe da kuka. Ya yi tsaki yana ɗauke kansa daga kanta. Sai kuma ya miƙe gaba ɗaya zuba hannayensa a cikin aljihu, ya tsaya yana kallonta ko ƙyafta baya yi. Sosai yake kallon rashin gaskiya ɓaro-ɓaro a rubuce akan fuskarta. Shi kan ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba in har bai san me take ɓoyewa ba. Ita ma sai ta daddafa ta miƙe, idanunta shaɓe-shaɓe da hawaye, tana faɗin, "Kana ganin ko lafiyar kirki ba ni da shi. Amma ko damuwa da hakan ba kai ba." Bata ƙarasa ba ya ga ta tafi yiwu za ta faɗi. Ya yi maza ya taro ta ta faɗa jikinsa. Sai a lokacin ya ji jikinta ya yi zafi sosai, alamun zazzaɓi. Ya ɗauke ta gaba ɗaya nufi ɗaki da ita. Ya kwantar da ita, sai ta rirriƙe hannayensa. Ya tsaya yana kallonta har lokacin fuskarsa babu walwala. Hawaye suka sauka a idanunta. "Iya gaskiya da na faɗa maka kenan, Fahad. Banda asibiti babu inda na je, don Allah ka yarda da ni. Ba na son ga kana haka, sai in ke ganin kamar kana zargina ne." Fahad ya janye hannayensa yana gyara mata kwanciya. Sannan ya ce, "Ina da ina ne yake miki ciwo?" Ta sauke idanunta ƙasa. "Ciki na ne yake yamutsawa, sai aman da ke ta taso min, sai kuma ciwon kai da zazzaɓi. Kuma ina jin yunwa, ban ci komai ba." Ya jinjina kanshi. "Ki kwanta ki huta, zan kira Jabir yanzu a kawo miki magani. Gobe insha Allah sai mu je asibiti. Amma dakta ɗin da ya fara ganin ki shi za mu gani." Nafi ta kalle shi da sauri cikin rashin fahimta, shi kuma ya basar kamar ba shi ya yi magana ba. "Wani dakta kenan kake nufi?" Ya kalle ta. "Daktan da ya duba ki mana ya faɗa miki kina da ciki. Can za mu koma asibitin wurin shi." Nafi ta waro ido tana kallon shi, sai kuma ta yi saurin wayan cewa ta ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu." Ta mai da idanunta ta rufe, shi kuma bi ta da wani kallo. Ko da ya baro ta a cikin falonta ya dawo ya zauna. Sosai yake jin zuciyarsa na masa zafi. Gaba ɗaya ya gama fahimtar akwai wani babban abu da take ɓoyewa. Bai san menene ba, Amma tsoron da yake gani a tattare da ita da kuma tsantsan rashin gaskiyan da ya gani, ya sa ya fahimci koma menene take ɓoyewa ba alkhairi ba ne. Kalmar ciki ya ta maimaita a ƙwaƙwalwarsa. Kalma ne da ya jima yana dakon jinta, har gizo yake masa a cikin mafarkinsa. Shekaru 4 zuwa 5 yana addu'ar fatan jin wannan kalma. Shi ɗin mutum ne da yake son ‘ya'ya, duk wanda ya san shi ya san hakan. Yau da ya ji ta, ya ɗauka saboda tsananin murna sai ya kusa faɗa rijiya. Sai dai aka san haka. Ko ɗaya bai ji wani ɗauki a tattare da jin wannan kalma ba. So yake ma ya farin ciki, amma wani abu mai nauyin gaske wanda shi karan kanshi bai san menene ba, ya danne masa farin cikin. A maimakon haka, sai ma ya tsinci kansa a wata iriyar damuwa mai yawan gaske. Sai dai ya ta'allaka hakan da rashin gaskiya da ke tattare da Nafi, wanda shi kuma burinsa ya san gaskiya ko ta halin ƙaƙa ne. Washe gari da ta tashi ta ji dama-dama a jikinta, duk da jikin nata babu ƙarfi, amma haka ta daure ta tashi ta haɗa masa abin kari. Ta yi amfani da maganin Malam Jibo. Burinta dai fa da ya sha ruwan maganin a lokacin, ko ma me zai biyo baya, ta san zai zo mata da sauƙi. Ta samu ta kammala da kyar ta shirya komai. A lokacin shi ma ya gama shirinsa na fita kasuwa. Ta shiga ta same shi yana tazar gashin kansa. Ta zauna gefen gado tana sauke numfashi kaɗan-kaɗan. Fahad ya dube ta, sannan ya ce, "Ya jikin?" Ta ya matsa fuska, "Da sauƙi." Ya jinjina kai. "Ina da yamma sai mu je ki ga likitan ko?" Ta kalle shi da gefen ido, ta ga ita yake kallo. Ta fahimci so yake ga reaction ɗinta. Da haka kanta tsaye ta ce, "Allah ya dawo da kai lafiya." A lokacin ya miƙe ya ɗauki jakarsa ya nufi hanyar fita. Ita ma sai ta biyo bayansa. Flask ɗin tea da kayan tea ɗin kawai ya gani akan dining. Sai ya kalle ta. "Kada ki ce min ruwan zafi kawai kika dafa min." Ta mararece fuska. "Ruwan zafin ma da kyar na iya dafa shi wallahi." Banda muguwar yunwa da yake ji, ba abin da zai sa ya sha tea tsurarsa. To ya tashi da yunwa dare, dan bai ci komai ba sai kame kame. Dan shi abinci siyarwa idan ba ya zamar masa dole ba baya ci. Ya jawo kujera ya zauna, ya fara haɗa tea ɗin, ita kuma tana gefe tana kallon shi. Burinta kawai ta ga ya kai kofin tea ɗin nan bakinsa, magana ta ƙare. Addu'a ta kam ta karɓu, dan sai da ya shanye fiye da rabin tea ɗin, sannan ya tashi ya saɓi jakarsa. Farin ciki gurin Nafi kamar ta taka rawa a gabansa. Zuciya ta fes, ta yi masa fatan dawowa lafiya ya fice. Yana fita kuwa ta fara rawa tana juyi. Sai da ta ji jiri na neman kayar da ita, sannan ta zube akan kushin tana dariyar farin ciki. A gurguje je sallama da Nabila, ita kuma ta rako shi corridor na falanta, sannan ya tafi. Ita kuma ta juya ta koma ciki, ta mai da ƙofar ta rufe. Har za ta murɗa key ta rufe, sai kuma ta bashi. Da yake ko ina na tafi sake, kicin kawai ta shiga, ta ɗora Indomie da ƙwai da take so ta yi breakfast da shi. Ta dawo falo ta zauna, ta kunna TV tana jiran ya ƙarasa dahuwa, ta ga an turo ƙofar falon. Kirjinta ya buga da ƙarfi, idanunta akan ƙofar. Nafi ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi. Nabila ta tashi da sauri sai kuma ta koma ta zauna. Nafi ta ƙaraso ta zauna akan kushin ɗin da ke fuskantar Nabila. Sai suka shiga kallon kallo. Nafi ta yi murmushi. "Bestie, irin wannan kallo haka? Ko dai ke ma kin hango ɗan naki ne a jikina?" Nabila kamar wadda aka sa gam aka nane mata baki, sai ido kawai da ta zuba Nafi. Nafi ta taɓe baki tana bin cikin falon da kallo. Hasadarta tana bayyana akan fuskarta. Sai ta ga kamar an ƙara falon Nabila kyau. Ta ƙiyasta a ranta, ita ma za ta sa Fahad ya mata irin furnitures ɗin Nabilan kwanan nan. Ta sauke idanunta akan Nabila, sai ta taso daga inda take ta dawo inda Nabila take zaune, ta dafa kafaɗarta tana murmushi. "Dama albishir na zo na miki, bestie. Na san Fahad ne kaɗai zai fi ki farin ciki da shi a duniyan nan. Na san ba lalle ya faɗa miki ba tunda sauri yake yi. Shi yasa na taso da kaina in miki albishir, duk da halin da nake ciki. Jiya likita yake tabbatar mana da cewar kin kusa zama uwa. Fahad ya yi min ciki a 'yan kwanakin nan." Ta faɗa tana shafa cikinta, tana wani limshe ido, fuskarta da wani shegen murmushi. Nabila ta sauke idanunta akan shafaffen cikin Nafi wanda hannunta ɗaya ke kansa tana shafawa. Sai kuma ta mai da kallonta kan fuskar Nafisan da ke ta murmushi. Ta motsa leɓenta tana son ta yi magana amma sai ta kasa. Bata ankara ba ta ji Nafi ta kama hannunta ɗaya ta ɗora shi akan cikin nata tana faɗin, "Na tabbatar za ki fi kowa farin ciki idan kika ga ɗan Fahad a duniya. Musamman da ya kasance ke kin kasa bashi." Nabila ta kuma motsa bakinta a karo na biyu tana kallon cikin idanunta. Kafin ta ce, "Me yasa? Me yasa ni? Me yasa sai ni, Nafisa?" Nafi ta waro ido, sai kuma ta yi dariya. "Kina nufin har yanzu baki san dalili ba, ƙawata?" Sai ta miƙe ta ɗaga rigar jikinta. "Saboda wannan ne, ɗan da ke cikin nan. Rabon Fahad zai hayayyafi ‘ya'ya da ni ne ba da ke ba."
Shi ne kaɗai dalili. Ta juya kamar za ta fita, sai kuma ta jiyo. Ki yi haƙuri ƙawata, kar ki sa ranki damuwa don biki haihu da Fahad ba, domin duk abin da na haifa naki ne halak malak. Daga haka ta juya ta fice daga falon gaba ɗaya. Sai a lokacin Nabila ta jiyo ƙaurin indomin da ta ɗora a wuta, ta miƙe da sauri duk da dishi-dishin da take gani. Ta isa kicin ta kashe gas ɗin, sai kuma ta sulale a wurin ta zauna a ƙasan tile ɗin da ke wurin. Ƙarfe 6:30 Fahad ya dawo gida, kamar da yadda ya saba. Ya shigo da motarsa ya yi fakin, ya ciro SCA da ya kulle mota. Idansa ya sauka akan ɓangaren Nabila. Can ya kamata ya fara shiga tunda ba a wurinta yake ba. Kuma zuciyarsa ma can ɗin take son zuwa. Amma gangar jikinsa bata ba shi haɗin kan aikata hakan ba. Domin da wurin Nafi ya nufa, duk da shi a karan kanshi ba can ɗin yake son zuwa ba. Tun la'asar take zaune a falo tana chat. Burinta kawai ta ga dawowar Fahad, ta ga sakamakon maganinta. Da haka tana jin duran motarsa ta kasa zaune ta kasa tsaye. Abin da ya so mu bata mamaki na farko shine ganin Fahad da ya nufo ɓangarenta. Saɓanin sanin da ta yi tabbas wurin Nabila zai fara shiga. Wani farin ciki ya ziyarci zuciyarta. Haka na nufin wannan ɗin na ɗaya daga cikin aikin Malam Jibo? Ya shigo da sallama yana kallonta. Kayan da ya bata da su a jikinta kafin ya fita su ne har lokacin a jikinta. Ya kalli fuskarta, ya ga kuma kamar hakan bai dame ta ba. Ran shi ya ji ya sosu, don haka ya ji ba zai iya yin shiru ba. Tana yi masa murmushi ta ce, "Welcome angon Nafi." Shi ma sai mayar mata yana faɗin, "Ya gidan?" Ta juya idanu, "Babu wani daɗi tunda baka ciki. Amma yanzu gashi nan har ya haskaka tunda ka dawo cikinsa." Ya jinjina kansa. Ya buɗe baki da niyyar yin magana, idansa ya sauka akan flask ɗin da ya amfani da su da safe ya sha tea akan dining. Sosai mamakinsa ya bayyana yana daɗa kallon kayan. Sai ya kalle ta ya ga idonta na kan wayarta. Ya kalli wayar, ya ga kamar wani abu take karantawa. Sai ya ɗauke kansa daga wayar, ya mayar fuskarta. "Amma lafiya kuwa, kayan can tun safe biki kwashe su a wurin ba?" Nafi ta kalli inda yake nuna sai ta yamutsa fuska. "Har ka manta halin da ka tafi ka banni kenan? Ni kaina ma ko wanka na gagara yi, idan na tashi jiri nake gani." Fahad ya jinjina kansa. Na ga alama. Daga haka ya wuce ta yi nufi ɗaki yana jin yadda falon shi kansa yake masa wani irin ƙarni-ƙarni. Har bayan isha Fahad bai leƙa Nabila ba. Zuwa lokacin hankalinta ya gama tashi. Dan tana ƙin kiransa a waya, har dai ta jawo wayar tata da niyyar kiransa. Sai kuma ta tsaya tana kallon wayar. Ta tabbatar lafiyarsa ƙalau, domin lokacin da ta ji shigowarsa daga masallaci sallar isha, sai da ta leƙa shi ta windo. Kuma ta gan shi garas abinsa, balle ta yi tunanin ko bai da lafiya. Abin da ya bata mamaki ma ko kallon ƙofar ta bai ba, ta ga ya kuma koma ɓangaren Nafi. Ta yi zaune riƙe da waya a hannunta tana kallon sunansa. Sai can kuma ta yi dialing number, tana fatan kar kiran nasa ya zama matsala. Idanta kamar zai faɗo tana kallon kiran, tana jin yana ringing amma ba a ɗaga ba har ta katse. Ta yi tsaye da idanunta akan waya tana kallo, sai dai tunaninta ba a wurin yake ba. Shin me hakan yake nufi? Nabila ta tambayi kanta a hankali, idanunta suna kawo ruwa. Fahad ko yana kishingiɗa a falon Nafi, ita kuma tana jingina a jikinsa. Kallo suke, amma hankalinsa kwata-kwata ba a wurin kallon yake ba. Zuciyarsa da tunaninsa gaba ɗaya yana wurin Nabila ne, kuma so yake je ya ganta. Amma tun da ya attempting zuwa sau ɗaya ya ga Nafi ta ɓata rai, sai ya fasa. Gashi falon nata gaba ɗaya banda tashi babu abin da yake. Shi kuma wari komai ƙanƙantarsa baya shiri da shi. Ita kanta ma ƙamshin turaren da take tasar masa da zuciya yake. A lokacin kiran Nabila ya shigo, ya kalli waya da sauri, jin ringing ɗin da ya saka mata ita kaɗai. Ya miƙa hannu zai ɗauka, Nafi ta riga shi. Ya kalle ta ya ga ta ɗaure fuska, sannan ta katse kiran. Sai ya mai da kansa ga TV kawai. Ita kuma tana kallon wayar ta ce, "Wannan jaraba ta mece ce? Ko ta manta yau ba ranar ta bace, za ta damu mutane da kiran waya." Fahad ya ce, "Wataƙila wata magana ce take so ta faɗa min." Nafi ta yi tsaki, sai ta jira lokacin da za a je a yi mata sallama ko ma menene sai ta faɗa, ba wai ta shiga haƙƙin wata ba. Fahad ya shiru kawai yana kallon TV. Ita ma sai ta koma ta jingina da jikin shi kamar yadda suke da, duk suka yi shiru. Bayan wasu ‘yan mintuna ta ɗago tana masa murmushi. "Li, idan na haifi namiji Fahad nake so a saka masa, idan kuma mace ce kai ne zaka zaɓar mana." Ya kalle ta ya ga yadda farin cikinta ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Shi ma hakan ya kamata a gani a tattare da shi ko ma fiye da hakan. Amma ko kaɗan baya jin wani abu da ya shafi farin ciki. A maimakon hakan ma, jinsa yake cikin damuwa sosai. Ya yi murmushin yaƙe ya ce, "Har macen ma na bar miki zaɓi." Ta girgiza kai. "A'a, ni dai kai ne za ka zaɓa in dai mace ce." Fahad ya motsa bakinsa. "Nabila."
Ya faɗa ba tare da ya san me ya faɗa ɗin ba, har sai da ya ga Nafin ta yi masa wani mugun kallo. Annurin da ke fuskarta ya ɗauke gaba ɗaya. Sannan ya ankara da abin da ya faɗi. Kafin ya wani tunani ya ji maganarta.
Ni ɗin za a sa ma ‘yata sunan kishiya? To lalacewa ta ni bata kai haka ba, Fahad.
Ta miƙe fuska a murtuke. Za ta bar wurin ya riƙo hannunta ya dawo da ita ya zauna a jikinsa. Ta kau da kanta tana jin wani irin mugun takaici da kishi. Ya jiyo da fuskar nata yana faɗin, ba fa haka nake nufi ba. Ina nufin mu bar wa Nabila zaɓin sunan. Ina ganin hakan zai faranta mata. Nafi ta kuma kau da kanta tana jan tsaki. Muguwar tsanan Nabila na taso mata tana hana ta numfashi. Idan ta bar Nabila bata ɗauki kowane mataki a kanta ba, lalle za a waye gari wata rana zuciyarta ta yi bindiga. Nabila ta sha gabanta a komai, amma ba za ta bari ta sha gabanta wurin miji ba. Tunda ta fita komai da zai so ta da shi, sai ta tabbatar ta ganta wanwar a ƙasa. Yanzu da ta tabbatar ma ba a hayyacinsa yake ba, komai sai ya kira sunan Nabila. Ta kalle shi da idanunta da suka soma sauya kala na tsananin kishi.
Sai na tabbatar na shafa babin tarihin rayuwar Nabila a cikin rayuwar Fahad.
Ta faɗi a zuciyarta. A fili kuma cewa ta bisa ga dukkan alamu Fahad, gaba kaɗan cewa za ka in ba Nabila ɗan da na haifa ma a take-takenka, tunda ita ce ta yi min naƙuda.
To sauƙinta ma ba ni ce na hana ta haihuwa ba, ba ni ce na ce ta zo a juya ba, balle haushin ya ƙare a kaina.
Fahad ya kalle ta. Zafin kalmar juya da ta jefi Nabila da shi yana ratsa zuciyarsa. So yake ya kalle ta cikin ido, ya ce kar ta kuskura ta kuma jifan Nabila da wannan kalma. Amma sai ya kasa. A madadin haka ma sai ya tsinci kansa da faɗin, saboda me zan bata ɗanki Nafisa? Ita ma in Allah ya bata sai ta reni abinta, ke ma ki reni naki, ko? Ya faɗi da zuciyarsa ɗaya. Wani sanyi ya sauka a zuciyar Nafi. Ita kam ko iya haka ta samu daga Fahad ya ishe ta. Ta tabbata za ta iya amfani da hakan ma ta fara ƙasu, tunda ta fahimci duk abin da ta faɗa shi ne daidai. Ta sakar masa murmushi tana kwanciya sosai a jikinsa. Fahad ya ɗauke numfashinsa domin ko ɗaya baya son wannan ƙamshin turaren jikin nata. Ta kamo hannunsa ta riƙe cikin nata tana wasa da shi. Kafin ta ce, kuɗi nake da buƙata Li. Ina da wasu abubuwa da zan yi da su. Fahad ya ɗan yi shiru kaɗan sai kuma ya ce, nawa kike so? Ta waro ido daga kwancen da take, sai kuma a hankali ta ce, ba wasu masu yawa ba ne. Ina tsammanin 150,000 ma zai ishe ni.
150,000?
Fahad ya faɗi da sauri. Nafi ta ɗago tana yamutsa fuska.
Lafiya da ihu haka?
Sai ya saurin girgiza kai. No, babu komai. Yanzu dai bani da shi, sai dai ko in miki transfer. Eh, ni ma na fi buƙatar transfer ɗin, saboda online zan yi siyayyar. Amma ka tura min yanzu, dan akwai wacce zan tura wa yau, gobe nake son ta sako min saƙon a mota. Fahad ya jinjina kansa. A take ya tura mata 150,000 kuma ta ji alert. Cike da farin ciki biyu da suka haɗe mata ta rungume shi tana kissing ɗinsa. Na ɗaya na kuɗin da ta samu, na biyu kuma ƙara samun tabbacin aikin Malam Jibo, wanda yanzu ɗin ta kuma samun tabbacin aikin Malam ya yi. Duk da baya so, haka ya biye mata dole aka kashe bus a nan falo. Fahad hankalinsa gaba ɗaya yana wurin Nabila. Tunanin halin da take ciki yake. Ya tabbata babu ko tantama tana can tana kuka, kuma ba za ta taɓa barin wannan kukan ba in har ba zuwa yi ba. Ga Nafi ta kasa ta tsare ta hana shi ko motsi daga inda yake. Ga shi tsoron magana zuwa wurin Nabila ma yake yi. Kamar daga sama ya ji ta ce, Li, yaushe za ka leƙa Nabila ne, ni fa bacci nake ji. Ya kalle ta da sauri, ya ga tabbacin ita ɗin ce ta yi magana. Wani sanyin daɗi ya ji ya saukar masa. Ya miƙe da sauri har yana tuntuɓe. Dama yanzu nake son zuwa. Nafi ta taɓe baki tana kallonsa kamar zai tashi sama har ya fice daga falon nata. Sai a sannan ta miƙe tana faɗin, in kin san wata biki san wata ba Nabila. Daga haka ta bi bayan shi. Kawo wannan lokacin Nabila kuka take sosai. Tun tana yin na zuci har ta koma yin na fili. Tana zaune kamar daga sama ta ji buɗewar ƙofa. Ta ɗago da sauri idanunta suka yi arba da shi. Ya shigo kamar wanda aka jeho. Nabila bata jira komai ba ta tashi ta nufe shi ta rungume shi, ta kuma fashewa da kuka sosai. Fahad ya sauke wata wawuyar ajiyar zuciya, ya ja ta da sauri ya rungume ta sosai a jikinsa. Sai dai kafin dukkaninsu su ce wani abu, Nafi ta shigo falon. Fahad ya bi ta da kallo gabansa na faɗuwa. Ta ƙaraso inda suke tsaye tana ƙare masa kallo. Ta mai da kallonta gaba ɗaya akan Nabila tana ƙare kayan da ke jikinta kallo. Ƙaramar armless top ce da wani three-quarter pink a jikinta. Kayan sun yi masifar amsar jikinta. Hips ɗinta ya fito sosai a ciki. Wani mugun kishi ya zo mata wuya ya tsaya, yana nema ya hana ta shaƙar numfashi. A zuciya ta sa hannu ta fincike Nabilan daga jikin Fahad, tana jifan shi da wani mugun kallo. Nabila ta ɗago a mugun tsorace saboda bata yi zato ba, sai kawai ta yi arba da Nafi.
Gabanta ya yanke ya faɗi. Ta fahimci yanzu duk ganin da za ta yi wa Nafi sai wannan faɗuwar gaban ta same ta. Nafi ta kamo hannun Fahad tana kallon cikin idanun Nabila. Kana ta ce, ashe ilimin naki ma da kike takama da shi bai je ko ina ba, tunda har biki san hukuncin shiga haƙƙin wani ba. To ki jira kwanan ki ya zagayo. Duk ƙaiƙayin da abin naki yake miki ai zai so sa miki ne. Duk da ma ya ce abin salam yake kamar dusa. Daga haka ta juya ta shiga jan Fahad. Nabila ta saki baki tana kallon hukuncin da Fahad ɗin zai ɗauka, amma bisa ga mamakinta sai ta ga ya bi bayan Nafin kamar raƙumi da akala. Haka fa, masu iya magana suna cewa tsafi gaskiyar me shi, sai dai kuma ita ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wannan soyayya dai ta gaskiya ban ga wanda zai iya kankare ta ba. Mu je zuwa dai Nafisa, don kwanakinki a ƙirge suke. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.